يا رسول الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا، يا رسول الله. يا رسول الله وقدوتنا، لن ندع الغرب.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, shi ne ya azurta mu da rai da lafiya da kuma dama, ya kawo mu a cikin wannan wata mai tarin albarka, watan Zulƙada, wanda saura kaɗan watan Zulƙada ya ƙare a halin yanzu. Kusan za mu iya cewa abu ne wanda bai rage wuni ɗaya ko biyu ba, wanda muke fuskantar ɗaya daga cikin watanni kuma masu daraja, shine watan Zulhajji, wata na 12 a lissafin watannin musulunci, kuma shine ɗaya daga cikin watanni wanda suke masu alfarma, wanda Allah subhanahu wata'ala ya fifita a cikin sauran watanni, kuma dai har yanzu ɗaya daga cikin watannin hajji ne, wanda Allah ke cewa alhajju ashhurun ma'lumat. Shi aikin hajji ana yin sa ne a cikin waɗansu watanni wanda suke ainihin sanannu. To wannan wata na Zulhajji wanda muke sa ran insha Allah ta'ala Allah ya ba mu damar shigarsa abin da bai wuce wuni biyu nan gaba ba, wata ne wanda ya ƙunshi abubuwa masu girman gaske, masu darajar gaske ta fuskan ibadodi, wanda idan ba a cikinsa ba wa'annan ibadodi ba sa kasancewa. Kuma dama sunna ce ta Allah subhanahu wata'ala, shi yake halittar abin da ya ga dama kuma ya zaɓi abin da ya ga dama. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khiyara. Allah shi yake halitta abin da ya so kuma ya zaɓi abin da ya ga dama. Su ‘yan adam ba su ne masu zaɓi ba. To wannan wata na Zulhajji, goman nan nasa na farko, da yawa daga cikin malaman tafsiri sun ce wannan kwanaki goman nan da su ne Allah subhanahu wata'ala ya rantso a cikin Alƙur'ani da ya ce wal fajr wa layalin ashir. Allah yana rantsuwa da alfijiri da kuma wa'yansu darare guda 10. Malamai suka ce a nan da aka ce darare ana nufin da dararen da kuma wununnukan gabaki ɗaya. Wannan kwanaki 10, hadisai na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama sun maimaitu a wajen nuna falalansu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama a mashahurin hadisi na Abdullahi dan Umar da makamantansa daga cikin sahabbai ya rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wa'yansu wununnuka wanda ayyuka na alkhairi suka fi soyuwa a wajen Allah kamar wa'yannan wununnuka. Ma'ana yana nufin wununnuka 10 na farkon watan Zulhajji. Sahabbai suka ce, ya ma'aikin Allah, ko da jihadi fi sabilillah? Ya ce ko da jihadi fi sabilillah, sai dai mutumin da ya fita da kansa da dukiyarsa bai dawo da komai daga ciki ba. To wannan ko ba a ƙara wani hadisi ba, in ka kalli wannan magana za ga girmanta, domin jihadi shine ƙololuwar al'amari wanda da shi musulunci yake kafuwa, wanda ta hanyar jihadi ake samun shahadar da manzo alaihi salatu wassalam ya faɗa cewa shahidi tun daga jininsa na farko da zai ɗiga a ƙasa an gafarta masa komai in dai ba bashi ba. Shahidi shine wanda idan ya mutu zai so ya dawo a duniya. Duk wani mutumin da ya mutu ya samu ni'imar Allah baya fatan ya dawo a duniya sai shahidi. Shi yake so a dawo da shi ya sake jihadi, a sake kashe shi, ma'ana ya samu shahada. Sannan kuma in ya mutum a sake dawo da shi ya yi wannan har adadi mai yawa. To wannan kuma duk ta hanyar jihadi ake samun sa. Amma kuma manzo alaihi salam ya nuna cewa ayyuka a cikin wannan wuninnukan sun mafi jihadi fi sabilillah, sai mutumin da ainihin ƙarshen hadisi ya ambata. To ƴan uwa, me ake nema tattare da mu a cikin wannan wuninnuka guda 10?
Abubuwa ne wanda malamai sun ambaci da dama. Abu dai na farko shine tuba zuwa ga Allah, tuba daga laifuka da kuma neman gafara Allah subhanahu wataala. Abin da ya sa malamai kullum suke gabatar da wannan, yawan laifuka a wajen Allah da rashin neman gafara Allah to yana toshe ɗan adam daga cin gajiyar kowane irin dama da Allah zai ba bawa ta samun neman kusaci zuwa gare shi. Zai iya wa gashi Allah ya kawo ka lokacin, ga kuma lafiya a jikinka, idan ibada ce ta kuɗi kana da kuɗin, to amma yawan zunubai zai iya tokare mutum ya hana shi cin gajiya abin da kowa ke samu ya ci gajiya na biyayya ga Allah da neman tagomashi da neman kusaci zuwa gare shi. To abin da malamai suke cewa, matakin farko mu jajirce da neman gafara Allah da kuma tuba daga laifukan da muka san muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala. Abubuwa ne kashi biyu, shi istighfari da tuba dunkulallen abu ne, ko da yaushe ma ana so musulmi ya ci gaba da yi, domin ba wanda ya isa ya ce shi baya yi wa Allah laifi, bal za ka yi laifukan ma da baka san ka yi su ba. To shi ya sanya kullum ka zamo a cikin tuba da neman gafara, to shine daraja a wajen ɗan adam a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na biyu, akwai hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yadda shi da mahaifinsa, da manzo alaihi salam ya faɗi daraja wa'annan kwanaki sai ce fa akthiru fihinna min at-tahlili wat-tahmidi wat-takbir, ku yawaita hailala da kuma godiya ga Allah da kuma girmama Allah a cikin wannan wato ainihin goma farko ta watan Zulhajji. Malamai suka ce wannan yana daga cikin sunnar da aka ƙaurace mata. Zai yi wahala yanzu a cikin musulmi masu ma da'awar sunna kaga cewa watan Zulhajji ya tsaya, kaga ana ta kabarbare, ana hailala, ana tasbihi, ana takbiri. Wanda za ga sahabbai da zaran watan ya shigo, dama kamar yadda malamai suka ce shi ambaton Allah, wato abin da ya shafi takbiri, tahmidi, tahlili a cikin watan Zulhajji, akwai wanda ya zamo gama gari, akwai keɓantacce. Shi gama garin tun daga ran da wata ya tsaya, to sahabbai suke shagaltuwa, irin Abdullahi dan Umar, irin Abu Huraira, har ma kasuwanni suke tafiya su ci gaba da ambatan Allah, suna ɗaga sauti domin mutanen da suka manta su tuna, su ma su gaba da ambatan Allah. To wannan tana daga cikin sunnoni da muka ƙaurace masu, ya kamata mu ga cewa ainihin mun kula da su. Yawan ainihin ambatan Allah, kabarbari, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. To wannan wani abu ne da ya kamata tun daga kamawan watan Zulhajji mu ga cewa mun shagaltu da wayannan ayyuka. Abu na biyu shine abin da ya shafi ƙoƙarin sadar da zumunci. Dama a kowane lokaci a rayuwa sada zumunci addini ne kuma umarni ne na Allah subhanahu wataala. Amma babu lokacin da kuma zai fi samun tagomashi kamar shigowar wannan a goman farko, wanda tun da manzo alaihi salam ya ce ayyukan alkhairi suka fi soyuwa a wajen Allah. Daga cikin ayyukan alkhairi kuwa akwai sadar da zumunci, wanda duk mutumin da zai yi akwai tagomashi da yawa da Allah zai bashi. Za a yalwata maka dukiyarka kuma za a jinkirta maka a cikin wato ainihin kwanakinka. Daga cikin sada zumuncin da ya kamata mu yi, musamman wanda Allah ya hore masa hali gwargwadon iko, ya yi ƙoƙari daga cikin 'yan uwansa na jini wanda ya san ba za su iya yin abincin sallah ba, ya taimaka masu ko da abincin da za su iya yi ko kuɗin da za su saya ko wani abin da za su yi hidimomin sallah. To wannan wani abu ne wanda ke ainihin da sada zumunci mai matuƙar muhimmanci a wajen Allah subhanahu wataala. Sannan kuma akwai ainihin azumi. Azumi wani aiki daga cikin ayyuka masu kyau, kamar yadda manzo alaihi salam ya kawo a cikin hadithul qudusi, Allah yake cewa dukkan aikin da ɗan adam zai yi nasa ne na karan kansa keɓantacce a wajensa, sai dai azumi. Shi azumi nawa ne, ni nake ba da sakamako a kansa. To a nan malamai suke cewa daga cikin ayyuka da ake samun lada ɗumbi akwai yin azumummuka a cikin wannan goman farko na Zulhajji. Akwai hadisi wanda Imamun Nasa'i da kuma Abu Dawud suka rawaito daga ɗaya daga cikin matan manzo sallallahu alaihi wasallama cewa manzo alaihi salam ya kasance yana azumci wuni 9 na ainihin Zulhajji. Ma'ana daga ran da ya zamo azumin nan ya kama, Ya zama cewa wuni na farko, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, na shida, na bakwai, na takwas, na tara, tunda wuni na 10 mun san wuni ne na babbar sallah wanda shi an hana azumi a ciki. To wannan abu ne mai muhimmanci. Wancan hadisi ya ce manzo Allah yana azumin nan tara, sannan kuma yana yin azumin Ashura, kuma yana yin azumi uku a kowane wata. To mun sani ko da manzo alaihi salam bai aikata ibada shi da kansa ba, in har ya kwadaitar akan wannan ibada, to ya kamata mutumin da Allah ya bashi iko ya ga cewa ba a bar shi baya a wajen aikata wannan ibada ba. Sannan abu na gaba shine ƙoƙarin wanda duk Allah subhanahu wataala ya hore masa ya ga cewa ya yi layya idan ainihin 10 ga watan Zulhajji ta zo. Tabbas layya tana daga cikin abubuwa masu daraja wanda hadisai sun nuna falalarta da matsayinta, kuma manzo alaihi salatu wassalam tun da ya soma har ya koma ga Allah bai daina ba. Abinda na so na faɗa a gaɓar ɗazu na azumi taran nan, ko da mutum bai samu ya azumci 1 ga wata, 2 ga wata, 3 ga wata zuwa 8 ba, to ya iya ƙoƙari ya zama azumin 9 ga wata bai kubuce masa ba, shine azumin ranar Arafa, wanda manzo alaihi salatu wassalam yake cewa wato mafi alkhairin wuni wanda rana ta fito shine wunin Arafa. Wuni ne wanda azumin wannan wuni yana zamowa kafara ta shekara 2. To yanzu idan Allah ya mutum kafara ko ta sati ɗaya ce maimanta a rayuwarsa, ballantana a ce kafara ta laifukan shekara 2. A wani hadisi cewa babu wuni da Allah ya fi ‘yanta bayi daga ainihin shiga wuta kamar wunin Arafa. Babu wunin da shaiɗan ya fi shiga tashin hankali da ɓacin rai irin wunin Arafa, saboda yadda ke Allah yana ta gafarta wa bayi, Allah yana ‘yanta su daga wuta. To shi ya sanya ‘yan uwa musulmi, ko da mutum ya samu sakaci da tangarɗa wasu wuninnukan, to ya jajirce wunin Arfa ya zamo ba a yi babu shi ba. Na farko ka samu kai wannan azumi, kuma ka ga cewa ka keɓance ma kanka ko da sa'a ɗaya ce ta addu'o'i da komawa zuwa ga Allah da maraice ma Allah da kuma neman mafita a kowane hali na rayuwa da kuma na addini. ‘Yan uwa musulmi, malamai suka ce su waɗannan wurinnuka guda 10 abin da yasa aka fifita su, kamar yadda na faɗa a farko, akwai gwalagwalan abubuwa wanda ba a yi sai a cikin wannan 10. Na farko, kun ga a cikin wannan wunnuka guda 10 ake samun wunin Arafa. Babu wani wuni mai sunansa wunin Arafa in ba cikin 10 farko na Zulhajji ba. Sannan a cikin wannan wunin ake samun wunin babbar sallah, wanda shine yawmal hajjil akbar. Bal malamai suka ce kamar ma shine wuni mafifici saboda abubuwa da ake yi na ibadodi. A cikin wannan wuni ake yin tawaful ifada, a cikin wannan wuni ake yanke yanken layya, a cikin wannan wuni ake yin abubuwa na soke hadaya da makamancin waɗannan. Sannan sauran abubuwa wanda suke suma na ibadodi duk zaka samu cewa wannan wuni shi kaɗai ne ya zama ainihin ya tattara su. To ƴan uwa, duk lokacin da Allah ya ba ɗan adam dama, ya ƙoƙari ya ga cewa ya ribance ta, kamar yadda muke maimaitawa yau da kullum. In dama ta samu a bana kayi sakaci, to baka da tabbacin damar baɗi. Abin da yake da muhimmanci, mun san halin da ƙasarmu take ciki, mun san halin da yankin musamman na arewa ke ciki. Yan uwa, tun da wannan wuninnuka ana sa ran Allah zai karɓa addu'o'i, mu jajirce da tuba kamar yadda na faɗa a farko, da kuma neman Allah ya kawo mana ɗauki, ya kawo mana agaji, ya fitar da mu daga hali marar daɗi wanda muke ciki. Mun san halin ƙunci, hali na talauci, hali na zaman ɗarɗar, hali na rashin tsaro, wanda za ka dunga zana irin waɗannan abubuwan wanda duk wasu dabaru da za a yi na zahiri sun ci tura. To musallama ma Allah, mu yadda shi kaɗai zai iya. Wallahi ba na shakku idan mafi yawan mu muka jajirce a wannan goman da tuba da marairaicewa, Allah ya fi mu sanin halin, amma mu nuna masa kuma halin da muke ciki. Wannan shine nuna mu ma mun damu da abubuwan da suke damun mu. To wallahi idan muka jajirce, ina da yaƙinin Allah zai ba mu mafita. Fatan mu Allah ya mana gamdakatar, ya fi mana laifuka, ya sa abubuwan da in mun yi za su kusata mu zuwa ga Allah, ya ba mu dama aikata su. Duk abin da zai zama tasgaro a rayuwa kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kautar da mu daga wannan, ya sa mu dace. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
رسول الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا يا رسول الله.
لا ندري كيف تجرأتم وتماديتم بعداوتنا، لا ندري كيف تطرقتم لرسول الله.
شلت أيد بتماديها قد حفرت قبرا يحويها فيما قد.